'Yan TikTok sun raba wa Nana jahilci kan binne abu a makabarta da ta tona matar da ta aikata aika-aikan. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine 'yan TikTok fa a halin yanzu daga masana'anta mai albarka wato TikTok suna ta rabawa Nana waddan dai mata wadda ta tona asirin matar da ta je ta yi binne-binne a makabarta. To daga farko dai za mu fara da wata mata a masana'antar TikTok inda ta fito ta yi bayani dalla-dalla kan abin da Nana ta yi bata kyauta ba. A halin wannan lokaci dai wannan mata ta bayyana cewa bai kamata a ce Nana a matsayinta na mace ta tona asirin 'yar uwarta mace ba. Hakan kwata-kwata bai dace ba, saboda ko a musulunci Allah ma ya ce ku rufa wa 'yan uwanku asiri ko da kuwa sun yi wani abin da ba daidai ba. Bai kamata a ce a zo social media a bankaɗa mutum ya yi irin wannan aika-aika ba, saboda hakan zai ta damunsa ko kuma ya addabi rayuwarsa ko da bayan ya tuba mutane su dinga ganinsa da wannan. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku yadda wannan mata ta yi ɓaramɓarama sannan kuma ta caccaki Nana 88. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A gaskiya Nana 88, gaskiya ni ban taɓa sanin ke wawuya ce, daƙiƙiya ce, baki san me kike ba sai yau. Ban taɓa sanin ke doluwa ce, wawuya ce ba sai yau, wallahi tallahi. Ai kowane ɗan adam yana so ya ga asirinsa ya rufu, kamar yadda ke ma kike son asirin ki ya rufu. Kwanaki nan ba a miki bidiyo ma ana attempting ɗin bidiyon naki. Kika zo kike mana kuka kina cewa wata tana bibiyar ki da sharri. Nan kwanaki wata kuma ta zo tana wai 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 ta ce miki wai sai ta ga bayan ki, bata ma nuna menene ma take so ta yi akan ki ba, ma kika zo kike mana kuka, baki san me kika musu ba. Wallahi kamar yadda kike son ke asirin ki ya rufu, kowane dan adam yana so ya ga asirin sa ya rufu. Kuma duk wanda ya rufa wani asiri, mutum ɗaya, in ka rufa mutum ɗaya asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka naka dubu. Yanzu me riban ki? Me kika samu? Ba ke ta yi wa laifi ba fa, ba ni ta yi wa laifi ba, ba kowa ta yi wa laifi ba, Allah ta yi wa laifi, tsakaninta ne da mahalicinta. Tsakaninta ne da mahalicinta. Ba ta yi daidai ba, tabbas ba ta yi daidai ba, ta tafka kuskure. Amma shirka ta yi shi ne tsakaninta da Ubangiji. Yanzu wannan posting ɗin da kika yi, mu taru a ce gaba ɗayan mu na duniya nan mu taru mu ɗauki hukunci mu kashe ta kai. Zai hana Allah ya mata hisabi, Allah ya mata hukuncin da ya ga dama? In ya ga dama zai yafe mata, in ya ga dama sai ya mata hukunci. Amma abin da kika yi ba zai hana ko ɗaya ba. Da kuka ganta, maimakon ku mata faɗa, in ma za ku kai ta station ɗin ne, in ma menene ku ja mata kunne ne, tun da dai ta ga asirinta ya tonu an mata terere, wallahi ko ba ku mata bidiyo ba za ta sake aikata irin wannan abun ba. Amma ki rasa abin da za ki yi, wai wai bidiyo da kanki da hannunki, kuma mace ‘yar uwarki, ki zo ki ɗauki bidiyon ta kina yaɗa wa duniya ga abin da ta yi. To me riban ki yanzu? Wallahi wallahi Balkisu tafi ƙarfinki. Balki tafi ƙarfinki. A nan Abuja take zama, wallahi mota ɗaya da take hawa zai siya gidajen ku, irin gidan ku guda 10. Kuma duk abin da ta yi ba wani ta yi ba, kina cewa wai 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 ta kila uban wani ne, kila kaninki ne, kila yayan wani ne, kila waye waye. No, neman duniyar ta take yi, kuma ba ita kaɗai take yi ba. In dai da a ce asirin kowa zai tonu, wallahi wani ko taka ƙasa ba zai iya ya fita waje a gan shi ba. Wasu suna cin jarirai, wasu suna shan jini, kowa ya sani, wasu gashi nan, amma kuma kowa tafiya yake yi saboda neman duniya, ba abin da ba a aikatawa. Saboda nata Allah ya nuna muku a idonku, maimakon ku san yadda za ku yi, ku ja mata kunne, ku ƙyale mata ta tafi, sai ki zo ki posting. Me kika samu yanzu? Me ribanki? Ki tunani mana, inda a kanki ne ya faru aka miki haka, ya zaki ji? Wallahi baki kyauta ba, wallahi tallahi baki kyauta ba, baki daidai ba kwata kwata. A nan dai baki burge ni ba, wallahi baki burge ni ba. Kuma ita Balkisu ta san ba ta yi ba daidai ba, amma kalle ta yadda kika maida ta abin tausayi. Kisa ta yi? Sata ta yi? Ba ta yi kisa ba, ta yi sata ba, shirka ta yi tsakaninta da mahalicinta. Wallahi in wannan ne halinki, ki daina, don wallahi tallahi Ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu ɗau darasi, mu ɗau darasi akan tone-tonen asirin mutane akan Babiyana. Kalli Babiyana yanda Allah ya yanda ta zo tana kullum tana ƙoƙarin ta tona mutane asiri, amma Allah ya tona mata nata guda ɗaya ya hana ta sukuni. To wallahi wannan in shine farkon yinki, karki ƙara, dan ba abu ne mai kyau ba. Kowane ɗan adam yana da sirrinsa, kowa yana da kashinsa a gindi. Kina laifi, ina laifi, kowa yana laifi. Duk mai rai in dai ɗan adam ne a duniya na ba wanda baya laifi, sai dai Allah ya yafe mana. Amma wallahi baki kyauta ba, tsakani da Allah baki kyauta ba. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. To daga nan kuma bayan kun ga bidiyon wannan mata, to daga nan kuma akwai wani bidiyo na gaba wanda za mu kawo muku, inda za ku ga yadda ita ma mata ta gaba a masana'antar TikTok ɗin ta caccaki Nana kan wannan abun da ta yi. To a halin yanzu dai gaskiya da alamu mata sun haɗa kansu akan rikicin da ake ta yi wanda aka tona wa wata mata asiri kan ta yi binne-binne a makabarta. To lalle wannan karo fa mun ga yadda mata suka jajirce ganin yadda sun kwato 'yar uwarsu 'yancinta. To ma sauraro, ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku.
Assalamu alaikum TikTok fam. Wannan video din da na yi shi ne, zan ce na yi shi ne specifically for Nana 88. A yanzu sai na ga video din ba nata ba ne ba ita kadai. Akwai kaman 2-3 days back haka, akwai wani video da aka saka na wata mata, ko kuma in ce na wata yarinya, because ni wannan kallon yarinya nake mata. An saka ta wai ta je binne abu a makabarta. Ita na nan ita ce ta mata bidiyo, ita ce akan gaba na cewa ba wanda zai da keki, Allah ya toni asirinki and all. So da na ga abin cikin kwana biyun nan, I was so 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 occupied, sai na je na yi commenting, sai na gaya mata. Mutane suna ta tagging ɗina ma a video din. Sai na je sai na ce mata, ban ce miki abin da ta yi ta yi daidai ba, amma ko ma menene, ya kamata a miƙa ta da hukuma ga hukuma. Idan har laifin da ta yi a dokar ƙasa akwai hukunci, sai a mata. Idan kuma babu, saurin me kuke yi? Ku bata da ita da ubangijinta mana. Na ce amma ke da zaki mata bidiyo ki kawo ta social media, you have no right da zaki mata bidiyo ki kawo ta social media. Idan ni ce na ga wannan matar tana irin wannan abun ko, wallahi zan bata da ita da Allahnta ne. Ai Allah baya bacci ai. Akwai wa cikin bayan shi ma da yake yi wa daurin talala, ya barka kai ta tsiya, sai rana ɗaya idan ya tashi sai ya kama ka. So abin da baki gane ba a nan gurin Nana, shine ke kin mafi wannan baiwar Allah laifi, because ke kin watso ta a duniya, kin tozarta ta wani irin tozarci. Ban san me mutane suka ɗauki social media ba ko, amma wala ina neman scapegoat. Na rantse da Allah ina neman, wallahi scapegoat nake nema, wanda zan nuna wa social, wanda zan yi setting example da shi a social media. Na rantse da Allah, wanda zai ɗauka bidiyo na ko ba tare da consent ina ba ka saka ni a social media, wallahi I will use you as scapegoat. Da farko abin da zan gaya miki Nana, da ke da masu irin halinki, wannan abin da kika yi kwata-kwata babu imani a ciki, kuma baki kyauta ba abin da kika yi, baki kyauta ba. Kuma wallahi wannan baiwar Allah ko tana buƙatan ki bata haƙuri, because baki sani ba, ba wai ana ƙoƙarin a rufe laifin da ta ba ne ba. Ina so in gaya muku cewa wannan laifin da ta tsakanta da ita da ubangijinta ne, ita da Allahnta, ita ta je ta yi, Allah shi zai hukunta ta daidai da laifin da ta aikata. Idan kuma akwai wani laifi da ta yi a dokar ƙasa, yau wato 'yan sanda su za su hukunta ta. Amma na sha gaya muku cewa kawai haka nan ku ga abu, yanzu fa abun ma ya zama wata masifa. Duk abin da aka gani a social media yanzu, wallahi ko accident aka yi, mutum yana neman taimakon gaggawa, amma mutum fiddo waya yake yi yana ɗauka. Wallahi Nana, ban sani ba ko kin ba mu wannan baiwar Allah haƙuri. In kin bata haƙuri, haka nake so. Amma ina neman scapegoat, dan Allah dan Annabi, ina neman wanda aka ɗauka hoton shi ko bidiyo ɗin shi aka watsa a social media yake son ya ɗauki fansa. Dan Allah dan Annabi ya mun magana in taya shi. Dan Allah ya mun magana in taya shi, because wannan haukan na saka mutane a social media yayi yawa. Kin san Allah Nana, kin san idan ni ce wannan mata ko, kin ga laifin da ta yi daban ko, kin ga ni ma laifin da na yi daban ko. Idan ni ce ita ko, idan ba har gidanku na gado sai an siyar an je kotu an yi case ba, shegiya niki. Wallahi har gidanku na gado wallahi sai an siyar an je kotu an yi case. Allah, because wannan shine ƙarshen tozarci na duniya. Da kun batta da Allah, da Allah zai mata abin da ya fi haka watakil.
Wataƙil, because ba zan ce tabbas tabbas ba, saboda baka zakewa, baka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Kai kana nan kana sallah, kana azumi, kana abin da ya kamata, baka je makabarta kayi binne binne ba. Idan Allah ya ga dama, wallahi sai ya yafe mata ta shiga aljanna, kina nan kina kallo. Wallahi in Allah ya ga dama sai ya sa ta a gaba gaban aljanna. Idan ni ce ke da na kama wannan matar ta yi haka, zan ja ta gefe. Farko zan ji menene ya ja ta ta yi haka, sannan zan mata wa'azi, sannan zan mata nasiha, sannan zan kai ta inda za a mata wa'azi da nasiha. Idan har hukunci dan dole ne, to zan miƙa ta ga hukumomin da suka dace su hukunta ta, amma ba zan saka ta a social media ba. Ina nan ina jiran ku, zan buɗe comment section ina. Na san akwai wanda za su ce ai saboda kina tsafi ko kuma saboda irin halin ku ɗaya shi yasa. Kana gaya min wata magana wata bata fishe ni ba, ko kuma ka ɗauki bidiyo na ka kafe na a social media ka gaya min abin da bai kamata ba, na rantse da Allah har gidanku na gado, idan ma ba a raba muku gado ba, to har gidanku da kuke ciki, wallahi tallahi sai an ɗaga shi an siyar, an biya ni damages a kotu. Allah ya sa mu dace.